Faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Da farko za na sa makakina.
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahada Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel YouTube da suke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A yau za mu kawo muku addu'a ce ta neman kariya daga sharrukan makiya. Idan mun lura da kyau, muka yi nazarin yadda al'amura suke tahiya, to ɗan adam yana da buƙatan kariya a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala saboda sharrin abin halitta, wato min sharri ma halak. Dole kana neman kariya daga min sharrin hasidin iza hasad, idan mai hasada ya ƙulla hasada. So da yawa mutane idan suka ga wani na samun ci gaba a kowane ɓangare na rayuwa, shin wurin aikinsa ne, shin wurin kasuwancinsa ne ko sana'a, shin a ɓangaren wani abu da yake yi na ɓangaren ilimi ne ko ɓangaren menene, za ga wani yana ƙulla hasada, yana makircin yadda zai raba su da wani. Wani har lafiya ma idan ya ganka da shi, to yana hasada da wannan lafiya din. Saboda haka kana buƙatan ko da yaushe ka kasance kana yawan addu'o'i da neman kariya a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Na sani a bidiyon baya mun kawo muku addu'o'i na neman tsari, to yau ma za mu sake baku wani wanda yake da ban mamaki, kuma addu'a ce ta kariya wadda maƙiyanka ma za su Allah zai hore masu. Maimakon su yi abin da zai cutar da kai, za su koma su zama kayan aiki gare ka ta yadda za ka riƙa sarrafa su yadda kake so. Abin da dai ake buƙata shine ka yi wannan addu'an da tsarkin niyya, ka riƙa yi kowane lokaci, kuma ka lazamci wannan addu'a, ka dogara ga Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala zai kare ka. Sannan na biyu, akwai abubuwa da yawa, musamman shawarwari daga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya bamu, wanda shi ma zai taimaka mana baya ga addu'o'i da muke yi. Misali, idan ka kudurta wani aiki na alkhairi ko na samu ko wani abu, to sirrinka yana da muhimmanci, yin ayyuka da za su cutar da mu. Saboda haka baya ga mun hada da addu'o'i, to yana da kyau kuma mu zamo masu sirri, masu ɓoye sirrinmu, kaman wancan hadisi da aka ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa ista'inu ala umurikum bil kitman fa inna li kulli zi ni'matin hasud. A manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku nemi taimakon al'amuranku, ku tsara kawo kanku, ku nemi taimako a cikin al'amuranku, ku zamo masu sirri. Fa inna likulla zi ni'imatin hasud, lalle duk wanda yake da wani ni'ima, to za a samu wanda yake masa hasada. Saboda haka mu riƙa ɓoye sirrorinmu, ci gabanmu da wasu al'amura na rayuwarmu yana da muhimmanci. Sannan kuma mu dage da addu'o'i, musamman addu'o'i da aka samo ruwaya ko dai kai tsaye daga manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma malamai magabata wa'inda suka sanar da mu yadda ake roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. To a yau ba tare da na cika mu da dogon surutu ba, zan kawo muku wata addu'a ne. Amma kafin nan muna roƙon arziki ga waɗanda suke farkon zuwa wannan channel mai albarka da su duba da ƙasan wannan bidiyo, za su ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana wannan alaman subscribe, sannan kar ku manta ku danna alaman ƙararrawa, wanda shi zai sa muna sanya wani sabon bidiyo mai ilimtarwa ko wani abu na faɗakarwa a sanar da ku da gaggawa. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Ga addu'ar kamar haka zan karanta, kuma duk wanda yake nema za a iya bashi kai tsaye, kuma idan ta kama za mu iya sa maku ko da a description ɗin wannan bidiyo ko a wato screen na wannan bidiyo Domin a kwashe a yi amfani da shi. A farko dai addu'an ana son mutum ya riƙa karanta wannan addu'a kullum bayan sallan asuba, qabla tulu'i shams, kafin rana ya fito. Kuma addu'an kafa bakwai ake karantawa, sai a tofa a ɓangaren gabas domin kariya daga duk wata sharri na makiya. Kuma idan dai mutum ya wannan addu'an, to babu wanda zai iya cutar da shi sai Allah Subhanahu wata'ala zai kare shi daga cutarwa, kuma duk wani makirci da makiya suke kullawa ba zai tasiri gare shi ba. Addu'an tana da tasiri sosai, kuma tana cikin ƙad jarrabaha, hakika an jarabta wannan addu'a din, kuma ba a taɓa samun akasi ba. In dai kana yi za ka dace. Kafa bakwai ka tofa a ɓangaren gabas bayan sallan asuba. Ga addu'an kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma sahir li a'da'i kama saharta liha, Allahumma sahir li a'da'i kama saharta riha li Sulaimani ibn Dauda alaihi salam, wallayyinhum li kama layyanta alhadida li Dauda alaihi salam, wa zallilhum li kama zalalta fir'auna li Musa alaihi salam, wa qahirhum li kama qaharta aba jahali li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, bi haqqi ka haya asad hami asa qaf sumun bukumun umyun fahum la yarji'un, sumun bukumun umyun fahum la yubsirun, sumun bukumun umyun fahum la yaqilun. Fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin wa alihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Bi hurmatika ya aswa hami asa qaf, wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wannan haka ita wannan addu'a ake karanta ta. Duk wanda ya lizamce ta yana karanta wannan addu'a, da izinin Allah mabuwayi da ɗaukaka, Allah ta'ala zai kare shi daga sharrin maƙiya da dukkan makirce-makircensu. A in dai ka lizamce su kafa bakwai bayan sallan asuba. Allah ya datar da mu, Allah ya kare mu daga maƙiya wa'inda muka san su da wa'inda ba mu sani ba, na ɓoye da na bayyane, da sharrin mutum da aljani. Allah ya ƙara mana lafiya da yalwan arziki da tsawon rai. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.